Mulkin sojin ƙasar suka gargaɗi ƙungiyoyin agaji da ma na fararen hula dangane da yadda wasan su ke tafiyar da aikinsu ba tare da kiyaye dokokin ƙasar ba, har ma suke neman haddasa ta da tsaunan tsaye. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta sha alwashin hukunta duk ƙungiyoyin da aka samu da laifin keta haddin dokokin ƙasa ko neman yi wa ƙasar zagon ƙasa. Wakilin Maya Gazali Abdu Tasawa ya aiko mana da ƙarin bayani a wannan rahoto.
A taron manema labaran da babban magatakarar ma'aikatan ministan cikin gida ta ƙasa Malam Sumaila Idi Ɗanbuzu ya kira, ya bayyana cewa yanzu haka akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu kimanin 4,000 na cikin gida da na ƙetare da ke da rijistar aiki a ƙasar ta Nijar, sai dai da dama daga cikinsu ba sa kiyaye dokokin aikinsu, a yanda wasunsu ke yin shiga shar ba shanu, su karya inda ba gaba, su dama daudausu cikin moɗa, suna abin da suka ga dama a maimakon su gudanar da ayyukan taimakawa ga raya ƙasa da ci gaban al'ummarta. Lamarin da ya ce ya saba wa sabuwar tafiyar da Nijar ke a kai a yanzu nan samun cikakken 'yancinta, kamar da yadda ya yi ƙarin bayani.
Zan ɗaukar maka misali, ONG mun bata takarda, mun ce ki ki kula da harkokin lakol, ko ki ki kula da harkokin likita, ko ki ki kula da harkokin muhalli. Mun zo mun same ta tana manaƙisa da kumbiya kumbiya da waɗanda ke neman su tada ma ƙasa hankali. A wani lokaci akwai ONG kin da aka koro daga Difa, waɗansu kuma ƙasashe kamar Tilaberi an samu waɗansu ONG wanda su ma ana samun su da baki guda da 'yan terrorist da 'yan Boko Haram. Kuma akwai ONG étrangère, ONG 30 ke ga Faranshi. Yau kowa ya san irin zaman da Niger take yi da ita da Faranshi. To ya kasance, for example, su yi mama abin da ake ce ma abutan maye, mun tahi amma kuma ban bar ku ba. Don ire-iren guragurbi waɗannan ba mu kamnar su a cikin ƙasa, kuma su ne muka yi ma kashedi su san mun sani don su san za su bari, su san da gwamnati na da idan shi a buɗe kuma ana binciken abin da suke nan suna yi.
Hukumomin ƙasar ta Nijar na kuma zargin wasu ƙungiyoyin da tafiyar da aiki ba tare da bayyana wa gwamnati inda suke samo kuɗaɗen tafiyar da ayyukansu ba ko kuma ayyukan da suke gudanarwa, a yayin da wasu su suka zama tamkar wani shago na arzita masu ƙungiyoyin da su da iyalansu. Kuma Malam Mamman Bashar, shugaban kawancin ƙungiyoyi na Réseau Espérance, na ganin akwai takwarorinsa da dama da ke ɓata musu rawa da tsalle.
Lalle wannan hurici da ma'aikatan ministan cikin gida yi bisa kan kungiyoyi masu zaman kansu yana da amfani sosai bisa kan cigaban ƙasa da kyautata mutuncin ƙasa kuma da kare ɗiyaucinta da incinta. Abu ne mai kyau saboda akwai wanda suke ɗauko kuɗaɗe daga ƙasar waje don su zo su watsa wasu ra'ayoyika wanda ba su daidai da al'adunmu, ba su daidai da mutuncinmu kuma da addininmu. To wannan ba ƙaramar matsala ba ce.
To amma daga nata ɓangare ƙungiyar Transparency International reshen ƙasar Nijar, ta bakin ɗaya daga cikin mambobinta Malam Kabiru Abubakar, fassara matakin kashedin gwamnatin ta yi da wani yunkuri na neman tauye 'yancin faɗar albarkacin baki da ma ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu a ƙasar.
Wanga iko tun da ya zo, duk wanda ke da ra'ayi banban da irin nasu ana tsangwama masu. Abu guda da ya saura da ke gaya musu ga yadda kamata ga yadda bai kamata ba shine ƙungiyoyin horar hula ko ƙungiyoyi masu zaman kansu. Kenan mu tun da muna jiran irin wannan doka su ɗauko ta don su tsangwama ƙungiyoyin nan, su hana su magana, don su tauye duka wata murya da ke gaya abun da ba daidai da irin wanda suke so ba.
Ya zaka dai ma'aikatar ministan cikin gida ta ƙasar Nijar ta bayyana cewa duk ƙungiyar da aka samu da laifin bijirewa dokokin ƙasar ta Nijar ko tafiyar da aiki ba akan ƙa'ida ba, to kuwa za a iya ɗaukar mataki na yin hukunci daban-daban ga ƙungiyar da ke iya kaiwa har ga dakatar da ita baki ɗaya da kuma kama mambobinta. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi barkatuhu. Al'ummar Nijar baki ɗaya, babba da yaro, ina muku barka da wannan marice na yau. Barka da shan ruwa Nijar da Najeriya, al'umma baki ɗaya. Allah shi ba mu ladar alfarma wannan wata, kuma Allah shi ba mu ladar ibada. Ina muku fatan alkhairi a kowane lokaci. Zan yi tsokaci a cikin mu ta Nijar, zan yi bayani a guda uku, kuma wannan labarin ina son a yaɗa shi a ko'ina har ya je ga shugabanninmu. Ni dai ɗan Nijar ne kuma a cikin jihar Maradi. Sunana Sa'idu Sani, amma jama'a sun yawan sani da suna Idwa. Ina fatan alkhairi a kowane lokaci a cikin ƙasa ta Nijar, kuma ina kishin ƙasa ta Nijar.
Ina da gurin ƙasata in ga ta zan wani abu a cikin idon duniya. Wato ina sauraron labaru duka kuma ina bibiyar labaru duka a saman net. Wato an zo gaɓar daidai inda nake so da aka ce Amerika ta tattare 'yan nata 'yan nata ta bar mana ƙasarmu a Nijar. Wannan abin na ji daɗin shi kuma na yi godiya sosai. Abin da Abdulrahman Tchiani ya yi, ya yi daidai kuma abin da ya kamata haka ne. Ko ba gaskiya ba, bai yiwuwa ne kai da gidanka amma kuma wani yana zuwa yana maka shishigi zai nuna ma ga wai yadda za ka yi. Wannan bai yi ba. Sannan Abdulrahman Tchiani, ina miƙa gaisuwa ta a gare ka a kowane lokaci. Allah tsare mana kai, Allah kare mana kai, Allah ka shi baka ikon kai adalci a cikin ƙasanmu. Ka ɗaga ƙasanmu sama ta zan wani abu. A ci gaba da addu'a da alƙulutu, insha Allah komai zai zo min da sauƙi, saboda ita addu'a makamin mummuni ce. Insha Allah. Ina muka fatan alkhairi a kowane lokaci. Ina zaune a birnin Libya a Tripoli kenan. Ina gaida ɗan jarida Ataka da ke a Amurka a zaune kuma ɗan Nijar. Ina miƙa gaisuwa ta zuwa a gare ka. Mali, Burkina Faso, Hamisu Goita, Ibrahim Traore, ina miƙa gaisuwa ta zuwa a gare ka. Allah ka shi baka ikon kai adalci a cikin ƙasanmu. Ka ɗaga ƙasanmu sama ta zan wani abu. A ci gaba da addu'a da alƙulutu, insha Allah komai zai zo min da sauƙi, saboda ita addu'a makamin mummuni ce. Insha Allah. Ina muka fatan alkhairi a kowane lokaci. Ina zaune a birnin Libya a Tripoli kenan. Ina gaida ɗan jarida Ataka da ke a Amurka a zaune kuma ɗan Nijar. Ina miƙa gaisuwa ta zuwa a gare ka. Mali, Burkina Faso, Hamisu Goita, Ibrahim Traore, ina miƙa gaisuwa ta zuwa a gare su. Ina miƙa gaisuwa ta ga duka shugabanninmu na Nijar tun daga babba har zuwa ƙarami. A ci gaba da ba da himma sosai, saboda mu matasa mun gani muna yawo a cikin duniya. Mun ga yadda shugabanni suka raye ƙasashensu. Amma abin mamaki shine a nan a ƙasarmu a kullum a Nijar, mu matasa babu aikin yi. Abin mashigi ma wanda za ka shiga ka yi rayuwa ciki, mutum ya kasa samun kuɗaɗen da zai iya wadatar da mashigi mai kyau. Sai ka ga lakwal wai duka ɗakunan haki ne ake yi na lakwal a ƙauye. Wannan abun ba abu ne mai kyau ba. Amma falallahi walhamdu mun san cewa ko barin jima wata rana idan akwai damuwa to wata rana damuwar take yayewa, saboda me yasa Allah da kansa ya yi bawan shi, ya halicce shi, kuma komi na tare da ƙaddara da jarrabawa. Don haka ba abin da zan iya cewa ɗan ƙasarmu Nijar mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu haɗa kanmu a wuri guda ɗaya, mu ba Abdulrahman Tchiani goyon baya 100% saboda shugaban adali ne. Abdulrahman Tchiani ba wai ƙasa, ba wai kuɗi ba ne gaban shi ko wani abu, a'a, ƙasa ce gaban shi ta samu incin kanta ta zan kamar sauran ƙasashe. Ni ɗan Nijar ne, kuma uwata da ubana 'yan Nijar ne, da kakannina guda huɗu duka 'yan Nijar ne. Kuma insha Allah a cikin wannan shekara ina zuwa Nijar in Allah ya so ya yarda.
Ina maka kowa fatan alkhairi. Allah ka tsare ƙasanmu da shirin azzalumai. Duk wanda ci dukiyar ƙasa, ɓarayu kenan, Abdulrahman Tchiani, a sa su amanyo su same doma ƙasa dukiyarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barkatu al'umma. Haka za a yi, godiya nake.